Salamu alaikum sole. Kana lafiya? Ina gajiya, kana Kano ne? Ya ina labarin kaninka? Hadi ɗan shi ma ɗan Malam Ɗahir Abdulsamad ɗin ne. Wani Tahir Abdulsamad. Kana lafiya? Alhamdulillah. Malam Hadi, kana lafiya? Ya mutanen gidan Malam Gwani? To Allah ya albarka, Allah ya albarka, Allah ya albarka. Allah ya albarka. Lokacin da Gwani Tahir ya rasu, na je ta'aziyya gidan. Sai na samu manyan mahaddata na arewa nan sun zo, sun ce in yi wa 'ya'yansa ta'aziyya da wasiya. Sai na gaya muku, na ce to idan ka ga mutum ya bar ubansa ya bi uban wani, to abin da yake hannun uban wani ne ya fi abin da yake hannun ubansa, shi zai sa ku ubanku babu abin da ya kai, ba abin da ya kai abin da ubanku yake da shi, Ƙur'ani da ɗariƙar Tijjaniya, ku riƙe da kyau. Idan Allah ya bani haddace Ƙur'ani, wani kuma Allah ya bashi sarauta ko ya bashi kuɗi, randa duk muka yi faɗa zan zage shi zagin da ba zai iya ramawa ba. Sai ce kai ba saraki, Allah ya baka sarauta, shi yasa kake ɗaga mun kai. To da kai da sarautar ka duk Allah ya tsine muku, ni dai Ƙur'ani Allah ya bani. Kai da mai kuɗi, kai ko Allah ya baka kuɗi, shi yasa kake ɗaga mun kai. Da kai da kuɗin ka duk Allah ya tsine muku, ni ko da Alƙur'ani Allah ya bani, ko za ku rama? To madalla, alhamdulillah. Fa ma atani Allah khairu mimma atikum. Abinda Allah ya ba mahaddacin Qur'ani mai ɗariƙar Tijjaniya ya fi abinda Allah ya bai kowa wanda bai bashi wannan ba. Alhamdulillah, alhamdulillah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin. Alhamdulillah rabbil alamin. Assalamu alaikum.